Mutane uku idan suna yi maka addu'a da zuciya ɗaya, to akwai babban fatan cewa Allah zai buɗe maka ƙofofin arziki, Allah zai buɗe maka ƙofofin alkhairi. Wato ka saurara, wataƙila kana da su amma kuma baka san darajarsu ba. Akwai mutane guda uku wa'inda addu'arsu take da matuƙar tasiri sosai saboda ƙauna da sadaukarwa da kuma kyakkyawan niyya da suke maka. Ba wai saboda sun fi kowa ba ne ba, amma saboda irin kusanci da ke tsakaninsu da kai da kuma yadda suke roƙon Allah a gare ka. Na farko ita ce mahaifiya. Idan kana da uwa mai rai wadda take ɗaga hannu tana yi maka addu'a dare da rana, ka sani cewa wallahi kana da babban ni'ima. Addu'ar uwa tana fitowa ne daga cikin zuciyarta mai cike da ƙauna, saboda haka ka girmama ta, ka faranta mata rai, ka nemi yardarta, domin yardar iyaye tana daga cikin abubuwan da ke kawo albarka. Na biyu shine matarka. Wato duk mace ta gari ya kamata a ce tana yi wa mijinta addu'a. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya buɗa maka ƙofofin arziki, Allah ya tsare ka. Idan abokin rayuwa ya yi ma ɗan uwansa addu'a da gaske da kuma zuciya ɗaya, ya roƙi Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa arziki da nasara, to wannan addu'ar tana karɓuwa domin tana da tasiri, domin ni'ima ce a gare ku gabaki ɗaya. Wato aure ba za mu tare kawai ba, haɗin kai ne da kuma addu'a da kuma tausayi a tsakaninmu. Sai kuma na uku shine ɗanka ko kuma ‘yarka Salaha. Wato ‘ya ta gari ko kuma yaro na gari yakan yi wa iyayensa addu'a ne, yana kuma daga cikin kyaututtukan da Allah yake yi wa mutum. Don haka ka tarbiyyantar da ‘ya'yanka a kan addini da kuma kyakkyawan ɗabi'a domin su zama masu yi maka addu'a a rayuwarka, ba wai sai bayan rasuwarka ba. Amma ka tuna, ba wai ka dogara da addu'ar wasu ka bar naka ba ne ba, a'a, kai ma ya kamata ka dage da addu'a da ibada, ka yawaita istighfari, ka yi addu'a da zuciya ɗaya, ka nemi halal ɗinka a cikin abin da kake ci da kuma abin da kake samu. Allah ya amsa addu'ar bawa mai gaskiya kuma ya buɗe ƙofofin alkhairi ga wanda ya dace. Idan kana da waɗannan mutane a rayuwarka, ka riƙe su da kyau kuma ka ƙara gode wa Allah domin Allah ya maka ni'ima. Ka nuna musu ƙauna da girmamawa. Idan kuma wasu daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya, ka ci gaba da yi musu addu'a, ka yi musu sadaka idan kana da iko. Rayuwa tana tafiya ne da soyayya, addu'a da kuma kyakkyawar mu'amala. Allah ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda yake karɓan addu'arsu ta alkhairi, ya karɓi addu'o'inmu, ya ba mu arziki mai albarka, lafiya da kuma nutsuwa da kuma kyakkyawan ƙarshe. Amin ya rabbi. Na gode, ni ce taku Khadija Mustapha. Na gode. Tsaya ku ji wannan maganar, mata da maza, ku faɗi gaskiya. Shin da gaske maza sun daina neman mace da gaske kamar da? Ko mata ne suka canza? Ina son ku rubuta ra'ayinku a comment section. Wato a yau za mu tattauna ne wani batu da ke yawo yake jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Wasu mata suna cewa maza ba sa da ƙoƙari kamar yadda ba sa ƙoƙari wajen neman soyayya, wasu kuma maza kuma suna cewa ba wai sun daina ba ne, sai dai sun koyi kare kansu ne daga ƙin yarda, cin zarafi ko kuma rashin gaskiya. To a ganinka ko a ganinki, wa yake da gaskiya kenan? A da idan namiji ya ga mace da yake so, zai iya ɗaukar lokaci yana ƙoƙarin samun yardarta. Zai dinga kiranta, gaishe ta, nuna kulawa, har ma ya nemi iyayenta idan ya ga ta dace da aure. Ko da an ƙi shi, sau da yawa yana iya sake gwadawa cikin mutunci. Amma a yau rabuwa da dama sun sauya, abubuwa da dama sun sauya, rayuwa ta yi tsada, matsin tattalin arziki ya ƙaru, sannan kafafen sada zumunta sun sauya yadda mutane ke hulɗa. Wasu maza suna ganin idan mace bata nuna sha'awa tun farko ba, gara su janye su ci gaba da rayuwarsu maimakon nacewa. A gefe guda kuma akwai mata da ke cewa maza sun zama masu saurin gajiya, da zarar ba a ba su amsa cikin sauri ba, sai su daina magana gaba ɗaya. Wasu kuma suna ganin soyayya tana buƙatar haƙuri, fahimta da kuma ƙoƙari. Sai dai akwai wata gaskiya da ya kamata a faɗa. Neman soyayya bai kamata ya zama tilastawa ko kuma matsawa wani ba. Idan mutum ya nuna baya da sha'awa cikin ladabi, ya dace a girmama hakan. Haƙuri yana da kyau, amma dole ne ya kasance cikin iyaka da kuma mutunta juna. Haka kuma akwai maza Da har yanzu suna nuna kulawa sosai, suna girmama mata kuma suna neman aure ta hanya mai kyau. Haka akwai mata masu mutunci da ke yaba irin wannan halin. Don haka ba za a iya cewa duk maza sun canza ba ko duk mata sun canza. Abin da ya fi muhimmanci shi ne sadarwa mai kyau. Idan mutum yana son wani, ya nuna hakan cikin mutunci, idan kuma baya so, ya faɗa cikin ladabi ba tare da raini ko kuma wasa da zuciyar wani ba. Soyayya mai ɗorewa ce, ba wai ta'allaka da yawan kira ko kuma saƙonni kaɗai ba. Tana buƙatar amana, gaskiya, mutuntawa, haƙuri da kuma fahimtar juna. Idan waɗannan dangantaka na iya yin ƙarfi, tambayar ita ce, a ganinka maza ne suka daina ƙoƙarin wajen neman soyayya ko kuwa yanayin rayuwa ne ya sa suka canza, ko kuma mata ne suka sauya abin da suke nema? Ka rubuta a comment section. Na gode, ni ce taku Khadija Mustapha. Shin da gaske ne za ka iya ci gaba da zama abokin tsohon masoyinka bayan rabuwa, ko kuma hakan zai ƙara buɗe tsoffin raunuka ne? Ka tsaya ka saurara domin wannan batu ya shafi mutane da dama. A yau za mu tattauna ne wani batu da ke jawo muhawara sosai, wato za a iya ci gaba da zama abokai bayan rabuwa? Wasu suna cewa eh, wasu kuma suna cewa a'a. Amma me yasa ra'ayoyin mutane suka bambanta? Da farko dai dole ne mu fahimci cewa kowace dangantaka tana da labarinta. Akwai waɗanda suke rabuwa ne cikin mutunci, babu cin amana, babu zagi, babu kuma tashin hankali, amma kuma sun fahimci junansu cewa ba su dace da juna ba ne kawai. A irin wannan yanayi wasu kan iya ci gaba da gaisawa cikin mutunci ba tare da matsala ba. Amma akwai kuma waɗanda rabuwarsu ta biyo baya ne wajen cin amana, ƙarya, rashin mutunci ko kuma cin zarafi. A irin wannan hali ci gaba da zama da abokai na iya sa ciwon zuciya da ya daɗe yana warkewa. Duk lokacin da ka kula yin magana, za a iya tuna abubuwan da suka faru. Wasu mutane suna cewa mu dai za mu zama abokai, amma tambayar ita ce, shin da gaske ne zuciyarka ta warke ko kana fatan wata rana ku dawo tare? Idan har ɗaya daga cikinku yana da wannan buri, to wannan abota na iya zama mai wahala. Akwai kuma batun sabon masoyi. Idan ka shiga sabuwar soyayya amma har yanzu kana yawan magana da tsohon masoyinka, hakan na iya haifar da rashin yarda da kuma rikici. Sabon abokin rayuwa na iya jin ba ka gama rufe tsohon shafinsa ba ne ba. Sai dai ba dole ba ne kowa ya katse alaƙa gabaki ɗaya. Idan akwai yara a tsakaninku ko kuma kana aiki tare ko kuma akwai wata alaƙar iyali, yana da kyau ku ci gaba da mu'amala cikin mutunci amma kuma da iyaka. Abin da ya fi muhimmanci shi ne kare zuciyarka da kuma kwanciyar hankalinka. Idan kasancewa abokin tsohon masoyi zai hana ci gaba a rayuwa, to ka ba wa kanka lokaci. Ba laifi ba ne don ka nisanta kanka, zuciyarka daga kamuwa daga wani ɓacin rai wanda zai iya biyo baya. A gefe guda kuma, idan duka biyun kun yafe wa juna, babu wanda ke son komawa, kuma kuna mutunta iyakokinku tsakaninku, akwai mutanen da za su iya zama abokai ba tare da wata matsala ba, amma wannan ba wai yana faruwa ga kowa ba ne. Darasi mafi girma shi ne kada ka tilasta wa kanka zama abokin wanda kasancewarsa a rayuwarka zai sa maka ciwon zuciya. Lafiyar zuciya da kuma kwanciyar hankali sun fi maka muhimmanci. Ka tuna, rabuwa yana nufin dole ku zama maƙiya, haka kuma baya nufin dole ku zama abokai. Muhimmin abu shi ne ku rabu cikin mutunci, ku girmama juna, sannan kowa ya ci gaba da rayuwarsa. Wannan tambaya ce a gare ku: shin kai za ka iya ci gaba da zama abokin tsohon masoyinka bayan rabuwa, ko kuwa kana ganin hakan ba zai yiwu ba? Me yasa? Ka rubuta a comment section. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Wai da gaske ne yanzu mata an ce ba sa ƙara yin aure saboda kuɗin namiji? Shin wannan maganar gaskiya ce ko kuwa fahimta ce ta wasu mutane daban na wannan zamani? Kafin ka yi hukunci, ka saurari bidiyon nan har ƙarshe. Abin da nake so a gane shi ne a ko me za a yi a rayuwa, a kasance an san yadda abu yake kafin a yanke hukunci. Wato women are not longer marrying for financial stability again. Wato ana cewa mata ba sa ƙara yin aure saboda samun kwanciyar hankali ta fuskar kuɗi.
Tambayar ita ce, shin wannan gaskiya ce? A da mutane da yawa suna yin imanin cewa mace tana neman namiji mai kuɗi ne domin kula da ita da kuma iyalinta. Amma yau duniya ta canza, mata da dama suna yin karatu, suna yin aiki, suna kasuwanci, kuma suna samun abin da zai iya biya musu buƙatunsu. Saboda haka wasu suna cewa abin da mace ta fi nema yanzu shi ne mutunci, kwanciyar hankali da kuma soyayya ta gaskiya daga wurin namiji. Ɗa namiji mai kyawawan halaye shi mace take buƙata a yanzu. Sai dai kuma ba kowa ne ya yarda da wannan maganar ba. Akwai masu cewa har yanzu kuɗi suna da muhimmiyar rawa wajen zaɓin miji, domin kuwa rayuwa ba ta tafiya da soyayya kaɗai. Ana biyan kuɗin gida, abinci, makaranta, lafiya da kuma sauran buƙatu. To idan namiji ba shi da kuɗin kuma fa, amma dai yana da kirki, mace za ta iya auren shi? Idan namiji yana da kuɗi amma kuma ba shi da mutunci, mace ba za ta iya zaɓensa ba. Ana neman ra'ayoyin mutane su rarrabu. Wasu mata suna cewa ba ma neman attajiri, muna neman namiji da yake da burin rayuwa, mai aiki tuƙuru, mai gaskiya kuma mai kula da gida. Wasu kuma suna cewa soyayya ba ta cika idan har babu kuɗi ba. Namiji ya kasance yana da hanyar ciyar da iyalinsa, yana da kuɗi kuma yana da abubuwan da zai iya taimakawa matarsa. A ɓangaren maza kuwa, wasu suna ƙorafin cewa yanzu ana auna su ne da girman aljihunsa ba wai da halayensa ba. Amma wasu maza suna ganin idan mutum yana da buri yana kuma da ƙoƙari, mace ta gari za ta tsaya tare da shi ne har ƙarshen rayuwarta, sannan kuma har ma ya samu nasara. A gaskiya aure ba wai kuɗi kaɗai ba ne ba, kuma ba wai soyayya kaɗai ba ne ba aure. Ana buƙatar ya kasance akwai aminci, akwai girmamawa juna, akwai haƙuri, akwai tattaunawa, akwai kuma nauyin ɗaukar alhaki, kuma sannan kuma da tsoron Allah. Kuɗi suna da muhimmanci sosai, amma ba su kai a ce wai su kaɗai ne za a nema a wajen auratayya ba. To haka kuma talauci mai tsanani na iya jawo matsaloli idan babu shiri da haɗin kai tsakanin ma'aurata guda biyu. Don haka mafi alkhairi shi ne namiji ya kasance mai ƙoƙari da kuma neman halak, mace kuma ta kasance mai fahimta da kuma goyon bayan mijinta. Shin mene ne ra'ayinku? Ku rubuta min a comment section sai mu ga